Masha Allah, masu sauraro, kamar yadda muka riga muka gabatar, Mu'azu Musa Ibrahim ne dai a wannan ɓangare na tattaunawa da bakon da muke tare da shi a cikin wannan shiri na Duniya Labari, kuma a karo na 8. Wanda kuma kamar yadda muka riga muka ji labarin wannan bawan Allah, kusan za mu iya cewa labari ne mai matuƙar jan hankali. Sannan labarin nashi labari ne wanda za mu iya cewa gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Da fatan kuma al'umma ana ɗaukan irin darsosin da wannan bawan Allah yake aike mana da shi a cikin wannan labari. Kuma a shirin da ya gabata mun ji inda ya kwararo da bamu labarin cewar karatu fa ya riga ya ɗore, musamman karatun addini wato na littattafai da kuma haddar karatun Alkur'ani mai girma. Tunda dai mun ji a shirin da ya gabata ya ce kusan haddarsa ya kai izifi 42. To al'amari ne dai wanda za mu iya cewa wannan bawan Allah shine yake yi wa kansa faɗa domin ya yi ƙoƙari ya ɗora kansa akan layi, ko mu ce hanya madaidaiciya. Kuma a shirin da ya gabata dai mun ji gabar da ya zo yana ba mu labarin cewar yadda yake kulawa da ƙaninsa, har ma ya koma da ƙaninsa makaranta, duk da a wannan lokaci shi bai ma riga ya haɗu da wancan ɗaliba tasa ba, wanda ita ce ta biya mashi kuɗin jarabawa. Ya kuma ce ya koma makaranta kuma yana koyarwa, a sai dai a wannan makaranta fa wata ɗaliba ta liƙe masa da cewar tana son sa. Duk da dai daga baya da ya samu labari ya ce shi zai bar wannan makaranta, tunda dai shi yana kallon irin halin da yake ciki. To daga baya dai mun masa tambaya akan shi wannan ƙani nashi ya al'amarinsa ya kasance da shi wannan wan nasa. Ya ce to yakan yi ƙoƙari ya tallafa ma wannan ƙanin nashi daga lokacin da ya fara samun tagomashi a cikin rayuwa. Har ma kuma ya gaya mana wani al'amari da mahaifiyarsu kafin ta rasu ta ɗora su a kai, na cewar shi wansa ya kula da shi, shi kuma ya kula da ƙaninsa. Al'amarin da ya sa kusan ya ce a haka al'amarin yake tafiya, duba da shi ma a wannan lokaci shi wannan ɗan uwa nasa wato wansa ya faɗa sana'ar aski. Al'amarin da ya sa mai gidansa wanda suke wannan sana'ar aski da shi ya ga cewar ya kamata ya bar mashi shagon, ya kuma bar masa da tunanin cewar ya rinka tallafa ma ƙannensa da kuma ƙoƙari na ajiye wani abu, duba da shagon nan fa biya ake. To daga baya dai shi wannan wan nasa mun ji ya ƙara tunani na cewar shi fa zai bar wannan gari, wanda kuma da wannan bawan Allah da shi da ƙaninsa kuma suka ƙara shiga wani sabon damuwa, tare da kuma tunanin cewar to idan ya tafi ɗin ya za su shiga. To a shirin da ya gabata a wannan gaba muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Sai ku biyo mu da ni Mu'azu Musa Ibrahim wanda nake jagorantar shirin. To barkanka da shigowa a karo na 8 cikin wannan shiri na Duniya Labari.
To masu sauraro, assalamu alaikum.
To a shirin da ya gabata mun zo gabar da kake tsaka da bamu labarin cewar shi wannan dan uwa naka wanda shi ne kake gani ka samu sanyi a cikin ranka, ya fara tunanin cewar zai fa ƙara barin wannan gari. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, kuma ka ce ku kun shiga ɗimuwa da kai da ƙaninka. To daga nan ina labarin ya dosa?
To bayan kamar yadda na faɗa baya, abin da ya faru shine tunanin cewa zai tafi shine saboda an ziga shi ogan nashi, aka ce ya zai ban mishi shago ga 'yan uwan shi bai ban musu ba. To dai har ya ɗauki zigan da ne ya dawo ya ce ya karɓi shagon shi.
Shi mai gidan nasa.
Shi mai gidan nasa. So wannan shi sai ya sa shi to ran shi ya ɓaci, sai ce to bari ya sake fita, kila idan ya fita wannan ɗin ya samu abin da zai kai shi, in ya so ko da ya samu, in ya zo sai ya buɗe ainihin shagon aski, shi ma sai ya samu nashi.
To a wani lokaci ka ce kun shiga damuwa, me yasa kuka shiga damuwa?
Saboda kamar rayuwar ta fara canzawa. Ni na koyarwa a makarantar Islamiyya, shi kuma yana aski. So ɗan abin da nake samu da abin da yake samu, to muka haɗa shi muna iya yin wani abu. To yanzu kuma shi ya tafi, kuma ni ɗan abin da yake samu ba zai ishe mu ni ga kanina ba, kuma ga wancan magana wancan yarinyan ya so.
Bayan nan ya tafi ɗin?
Eh, ya tafi, bai gaya mana ba ma. Wata rana mun tafi shagon haka ni da kanin nawa,
Tunda kusan tunda shagonsa ne, kun mai da shagon kamar ko da yaushe ko kan ɗan je a ku huta ma a shagon?
Eh, muna zuwa shagon mu ma zazzauna yana askin. Wani lokacin ya sai mana abinci haka. To kamar kwatsam kawai sai ya tafi. To mun tafi shagon kamar yau, ashe ma tun jiya da la'asar ya tafi.
Shagon kun je kun cimma shagon a rufe ne?
Eh, mun yi shi shagon a buɗe, mai muka tambaya sai muka ga ogan shi yana aski, sai wani ya ce mana ai ya karɓi shagon shi, shi ya ma ya ce mishi ya tafi.
Shi a wannan lokaci kafin ya tafi ya gaya muku irin halin da suke ciki da shi da ogan nasa?
A'a, bai gaya mana ba, ya dai ce yana ganin kamar zai bar shagon nan kwanan nan, amma dai ba mu san me ke faruwa ba. A lokacin dai kawai sai dai tafiyan shi muka ji.
Bayan kun je wannan shago, shi wannan mai shago ai ya riga ya san ku dama ko?
Ya san mu, ai dan anguwan ne.
Ya yi muku kallon kirki, duba da watakila yana ganin kuna zuwa ne domin yayanku, kuma yanzu ba sa tare da yayanku, ya abin ya kasance tsakaninku da shi?
Bai mana kallon kirki ba, tunda dama ana ziga shi ana cewa mu muke muna zuwa shagon shi kullum ana sai mana abinci. To wannan daka da muka zo ma sai bai ma kula mu ba.
Wato wani ne ma a shagon ya muku bayani?
Eh, wani ne kamar abokin shi yayan namu ne ya mana bayani.
To bayan shi wannan yaya naku ya tafi, ya gaya muku ina zai je?
Bai gaya mana ba, bai ma gaya mana ran da zai tafi ba ma. Kawai dai mun neme shi ne ba mu gan shi ba.
Kai da kuma ƙanin naka a wannan lokaci kuka je?
Eh, lokacin da muka je ba kawai sai muka sai hawaye saboda ba mu san ina ya tafi ba.
Da ku uku ne, kuma wannan ya tallafi wannan, wannan ya tallafi wannan, a musamman ku tallafa ma shi wannan ƙaramin ƙani naku, yanzu kuma gashi shi wannan wa naku baya nan. Daga nan tun da yanzu kai ka zama kai ne dole zaka jibinci al'amarin shi wannan ƙani naka, ya labarin ya dora?
Abin da ya faru bayan tafiyan shi, sai shi kanin namu sai ya fara zazzaɓi. Da ya fara zazzaɓi, yana zazzaɓi haka, na kai shi kemis aka mishi allura. Ya daɗe yana ciwo haka, aka ce malaria. To bayan kwana 9 yana ciwo sai ya rasu.
Shi kanin naku?
Eh, sai kawai ya rasu.
Kai kuma a wannan lokaci, tunda akwai shekaru ne da dama da suka wuce, shi wannan ku ba shi da waya a wannan lokaci watakila da zaka iya sanar da shi?
Eh, ba waya, ba waya a hannun shi lokacin, nema lokacin ba ni da waya.
Amma kafin ya rasu din, duba da kusan yana ƙarƙashin ita wannan kanwar mahaifiyar ku ce, ba ita ya kamata ta kai shi kemis ba, duba da kusan su ne yake masa aiki?
Ba ta kai shi kemis ba. A ni ne ma dai na gan shi yana, an aike shi wata rana, ruwa na dukan shi, ana ruwa, sai na gan shi yana ta haka jijjiga haka kaman yana jin sanyi. Sai yake ce min ai yau kwanan shi 4 ma yana ta amai. To daga nan ne sai muka je kemis sai aka ce malaria ne.
Amma a wannan lokaci zai kai shekara nawa?
Lokacin da ya wuce shekara irin ko 13 haka zuwa 14, 15 ba.
Kai kuma za ka kai shekara nawa?
A lokacin ba wuce shekara 22 ba haka zuwa da 3.
Ka fara gaya mana cewa kafin ya rasu din, sai muka koma muka yi maka wancan tambaya, kafin ya rasu din me ya kasance?
Eh to kafin ya rasu haka wata rana an aike shi, duk da rashin lafiya ma ana aiken shi. To wata rana ya fito haka sai na hange shi, sai na je, sai kafin in je sai na ga yana amai. To da na je kafin ba in je ya faɗi. To ko da na je na ɗaga shi haka ashe ya suma ma. To daga nan ne dai na ɗauke shi ɗin na kai shi gida ɗakin nata, ta ce in je in kwantar da shi, sai na je na ɗauko wani likita sai ya duba shi. To shine ya ce malaria ce ta zama mishi chronic, so shine aka yi ta treatment dai kafin ya rasu. Bayan kwanaki kaɗan sai ya rasu.
Kuma a wannan lokacin ya ta nuna damuwa ko tunda ya rasu?
Eh, tana da wata dabi'a shine da za ta ga bako ya zo to za ta dinga nan nan da mu, amma bakon yana fita ƙofar gida za ta juye kuma.
Kamar yadda ta saba.
Sai ta koma sai zagi sai haka.
To mun ji kaga yanzu shi wannan kani naka wanda a da watakila tunda babu wancan wa naka shine kusan kuke tare kuke samun farin ciki wa juna. To yanzu kuma babu shi, shi ma ya kasance kai kaɗai, sannan kuma shi wancan wa naka da ya tafi bai ma sani ba. Ya kai?
Lokacin babba abin da ya daidaita ya min da sai na ɗauka duka kawai kamar sun mutu ne. Wayan baya nan, Kuma shi kanin ya rasu. To sai damuwa ta dawo min sosai, sai kuma na rasa inda ma zan nufa. Sai dai na dan samu canji tun da yanzu ina koyarwa, na dan samun abinci. To dan canjin da na samu kenan in an kwatanta shi da irin baya haka lokacin da mahaifiyarmu ta rasu. Shine canjin haka. To haka dai bayan kwanaki kaman bayan ya kwana kaman 8 haka da rasuwa sai ya dawo shi. To da ya dawo yana ma sauka ma shi a gane cewa ai Ibrahim ya rasu.
Wato shi wannan wana ku bai wuce kwana 8 ba ya dawo.
Ne kwanansa 8 haka sai ya dawo, yana sauka ma aka ce Ibrahim ya rasu, to sai ya fashe da kuka.
To amma a wannan lokaci ya gaya muku ina ya je tunda ya riga ya dawo yanzu?
Eh, daga baya sai ke ce mana Kaduna ya je. Ya shiga cikin Kaduna ne haka yana ta neman dai abin da zai yi, haka ya dan samu wani abu ya zo ya riƙe mu.
Na lura kamar shi wannan wana ku a wannan lokaci kusan duk inda ya ji hankalinsa yana kanku.
Eh, duk inda ya ji hankalinsa yana kanmu, ko da ma ya yi fushi ya tafi haka, in ya je dai in ya tuna mu zai dawo. Kuma nema haka ne, akwai wata ranar da muka tafi Funtuwa, ni da wani abokin shi abokina da muke sai da hatsi. Haka muka je muka kwana 10.
To me kuka je?
Eh, mun je haka mu ci kasuwannin ɓangaren ne kawai. Ba abin da muka dan samu sai mu zo a yi magana a wannan. To ina can kawai kafin shi yaron ya rasu, kawai sai ina kasuwa sai kawai na tuna shi. To a hannuna akwai buhu, kawai na ijiye buhu. Ya ga na sa takalmi, me ya faru? Ya ce Ibrahim na tuna, Ibrahim akwai abin da ke damun shi.
Wato shi kanin ka tuna.
Kawai ya faɗo min a rai, kawai sai na hau mota sai na zo. To ina ko zuwa sai na ishe shi a ashe kwanan shi biyu bai ci abinci ba.
A wannan lokacin?
A lokacin na je na sai mishi abinci. To akwai irin wannan abubuwa kamar magic haka, in wani na cikin damuwa ka sai ka je hankalinka ya tashi, to sai ka nemi inda yake kawai.
To mun ji wannan gaba, wato shi wannan wana ku bayan kwana 8 ya dawo, kuma tun ma da saukarsa aka gaya masa cewar lalle fa Ibrahim ya rasu. Ya zo ya same ka?
Eh, yana zuwa haka sai ya gani, ya same ni, sai nake gaya mishi abubuwan da suka fafaru har Ibrahim ya rasu. To shi na hankalin shi ta ce to ba zai sake fita ba ma kawai.
Ba zai sake zuwa ko ina ba.
Eh, kawai yana nan tare da mu. Saboda yana ganin kaman kila tafiyan da yake shi yana fita ne kila ya samo abin da zai zo mai ɗan kauri haka. To kuma in ya fita ne sai fita kuma.
Ya kuma dawo ya cimma abu.
Sai ya dawo sai ya cimma wani problem kuma, shine ya ce to ya daina fita.
Kuma bai sake fitan ba?
Bai sake fitan ba, bai sake fitan ba.
To amma a wannan lokaci kuma ya samu sana'ar da ya ɗora, tunda a baya mun san sana'ar aski yake, kuma shi ma ya gagara?
Eh, daga baya bayan ya dawo ɗin nan kuma Ibrahim ya rasu, sai wani ya kira shi ya ce yana da aboki yana aski su zo su je. Da ya je ya gwada sai ga ya iya aski sosai. Sai abokin wannan sai ya ce to ya zo, dama shi zai koma makaranta, ya zo ya riƙe shagon. To da wannan askin ne shi kuma a tunda shi daga baya ya samu shi ma ya biya wa kanshi jarabawa, ya yi SSA. So da ya zo shi kuma sai kawai ya tafi FCE ma abin shi.
Wato ya tafi FCE ya je ya ɗora karatu.
Ya ɗora karatu, amma lokacin ne ina gida. Haka to da dai wannan kuɗin askin ne. To bayan shi Ibrahim ya rasu.
Bayan nan kai kuma a wannan lokaci kai wannan karatun addini kake kawai, kayi jarabawa musamman na ɓangaren boko, amma baka ɗora ba?
Eh, ban ɗora karatun ba har wannan magana auren ya zo. To kuma auren ne ina ganin kaman to, amma dai mutane suna ta gaya min cewa ko menene ya faru kaddara ce ta Allah. Allah kaɗai ya san meye hikiman ya kawo wannan a wannan yanayi. Da haka kada in watsi da shi, in yi istihara in ci gaba. To haka aka ci gaba da tafiya, kawai kwatsam sai na shiga irin adashi haka a ciki har na tara 100,000 a lokacin. To rana tsaka na zo da abokina muka zo nan Kano muka sai kayan aure. Muka je dai duka komai aka yi shi, to har aka yi aure ɗin ma a lokacin.
Gaba ɗaya yanzu kun ci gaba da zama da ita wannan ɗaliba taka?
Eh, an muka ci gaba da zama ita da wannan ɗalibar tawa a matsayin matata.
An yi aure, har yanzu kuma kai ɗalibi ne, sannan kuma malami ne a wannan makaranta. Me ya ɗora har yanzu kuma kana wannan gari?
Eh, bayan ɗalibta kuku bayan aure ɗin haka muna zama, na fita, muna yi, muna yi, muna yi, sai kawai Allah ya kawo jarabawa a gashe abokina ya tafi Niger, sai a barayi suka tare su, sai suka kwashe duka jarin, sai suka harbe shi.
Shi wannan aboki naka wanda kuke fita neman taro da sisi da shi?
Ƙwarai kuwa, ya tafi Niger siyo wake lokacin, bai ma kai ba suka tare shi, a dai ƙoƙarin zai gudu haka sai suka harbe shi.
Amma a baya kana nuna cewar duk kusan irin wannan wurare da yake zuwa tare kuke zuwa. Ya aka yi a wannan lokaci kai ba ku kasance tare da shi ba?
Abin da ya faru shine mun shirya za mu tafi Niger mu siyo wake, sai mata ta bata da lafiya a lokacin. To sai ya ce mini shi yana ganin kawai in tsaya in kula da ita, in kai ta asibiti, so shi bari ya je tun da jibi zai dawo. To wannan shine dalilin rashin fitan mu tare. To haka muka ci gaba da zama da matata, da daɗi babu daɗi da daɗi, tunda yanzu dama shine jagoran kasuwancin.
Kuma tunda a wannan lokaci kana haɗawa ne da wannan koyarwa ɗan abin da kake samu da kuma wancan kasuwanci da kuke taɓawa.
Eh, kusan ma kasuwanci shine kan gaba ma wajen samun abin da zan riƙe iyali. To kuma a barayi sun kwashe kuɗin kuma sun harbe shi. Da haka kuma sai kuma ni na koma wato zero kawai, bani da komai.
Faɗa.
Da kawai haka muka ci gaba da zama ba daɗi haka dai ina fita sosai. To har dai ta kai ga ana tafe a haka ana tafe, sai wani abokina sai ya ce mini shi kuma ya ce wansa yana sana'ar shinkafa. To tunda lokacin na yi wani adashi haka da ɗan kauri, sai ya ce mini kuɗin nan yana ganin in zo in fara sana'ar shinkafa 'yar gwamnati lokacin. To na ce mishi to, sai ya haɗa ni da wannan ɗan uwan nashi. Muka fara, yana zuwa yana koya min, ina saya ina tahowa in rarrabawa malaman makaranta ko haka kasuwa haka. Lokacin har dai ta kai ga ana buƙata sosai amma babu kuɗi a hannuna. To har ta kai nakan ranta ma haka in haɗa dai a ɗan samu jari mai ƙarfi.
Wato ka je ka siyo kai kuma ka rarrabawa wato malamai da sauransu, wata idan ya ƙare su biya ka.
Sai su biya ni, sai su haɗa mini abin da yake riba na. To da shi a haka nake rayuwa. Har dai ta kai ga ma haka mutane suka gani, sai wasu kan mutum biyu sai suka ba da kuɗin su ma, suka ce gashi sun shiga cikin a sa su a ciki ɗan abin da aka samu a raba.
Wato kamar su ma sun zuba jari kenan a cikin sana'ar taka.
Sun zuba jari a cikin sana'a siyo shi ta shinkafa yar gwamnati. A lokacin za mu je Obaje na mu ɗauko a tawo Koton Karfe a Kogi State, daga nan mu zo Bida a Niger State, sai mu zo Kaduna na a raba, haka muke yi. To har ta kai a haka a haka sai Allah ya taimake ni a lokacin mun haifi ɗanmu na farko lokacin da har ta kai na sai fili a lokacin har na gina gida ma.
To ma'ana dai kusan wannan sana'a taka Allah ya sa mata albarka.
Eh, Allah ya sa mata albarka, har na gina gida ma mai kyau, mai gate da komai, amma dai ban tare ba, amma kaɗan ya rage. To ana tafiya a haka, ina tafiya a haka, to sai kuma ainihin a kwatsam sai akwai wani a talibi na nan Kano yake. To da ya je can ciko sai ya zo da zai su wuce su je Abuja, sai ya ce ai gashi za su wuce. Sai na fito muka gaisa, sai na gan shi da wani dattijo haka, sai ya ce mu ai makocin su ne, irin alhazan nan ne haka. To muka gaisa da shi har shi alhazan ya karɓi namba na ma muna gaisawa. To kwasam wata rana sai shi wannan ɗaliban nawa sai ya kira ni ya ce ma ai Alhaji ma ya ce zai je Abuja, in ya wuce zai yana so ya magana da ni. To da na fito muka yi magana da alhajin akan hanya, sai yake ce min in taimake shi don Allah da bashin kuɗi ko ma nawa ne ne, a yana da a kuɗi a Abuja an riƙe mishi, na so ya clearance a bashi. Nawa yake so? Ya ce miliyan 2. Na ce bani da kuɗi yanzu a hannuna. Lokacin mun tura kuɗi da ɗan yawa haka, duka kuɗin hannuna da na jama'a ma da na karɓa, za a shigo da shinkafa yar gwamnati lokacin. To na dai ƙoƙari na samo mishi 1,700,000 na bashi, ya rantse min da Allah. To lokacin ne in dai kace min Wallahi tallahi, to shikenan kawai na yadda da kai.